Wallahi tunda na fara tarayya da kai sai nake jin jikina duk wani iri. Ji nake ma kamar na ebo kayana na dawo ranka na tare. Ko zaka anya ko zaka iya amsa na?
Me zai hana in karɓe ki? Ɗaki na ai na kowa ne, ɗaki na ai naki.
Zan samu abin nan ko murfi biyu ne?
Ai kin fi ƙarfin mu baki mafi biyu, sai dai mu baki gaba ɗaya.
Malam idan
Tashi. Ba na buƙatar gaisuwarki. Abin da nake buƙata shine ki tashi tsaye. Ni yi magana da ke ido da ido. Wallahi na yi da na sanin da ‘yata ta haɗa hanya da ke. Shi ne za ki zo saboda iya gulma da munafunci ki ce za ki gaishe da ni. Kar ki manta ba, ‘yata ita kaɗai na yi ba. Ba ni da kowa a duniyan nan daga ita sai uwarta. Amma a dalilinki, a sanadinki, na yi asarar su gabaki ɗaya. Wace gaisuwa kike da ita wacce za ki zo ki dubi fuska ta ke gaishe da ni? Ubangiji ya ɗora min haƙƙin tarbiyyar da ‘yata, na kuma tarbiyyar da ita. Duk wata tarbiyya ni ne na bata. Amma a sanadinki kika sa sanda kika lalata da duk irin tarbiyyar da na bawa ‘yata. Kika ɗora ta a mummunan hanyar da ba za ta ɓulle ba. Ta ƙarke a rayuwarta da shaye-shaye. Da wace fuskar yanzu za ki zo ki kalle ni har ki ce za ki gaishe ni? Da yawa akwai matan aure da daidai suke da karuwan da suke cikin gidan bariki. Kar ki manta, kamar yadda Allah Ubangiji ya halicce ki, ya halicce ni, ya ƙaddara miki mutuwa, ya ƙaddara mu mutuwa. Haka Ubangiji ya ƙaddara mana akwai ranar da za mu tashi a gabansa. Dukkanin mu halitta. Ban san da wani irin harshe za ki amsa wa Ubangijinmu akan dalilin abin da isa kika lalata min yata ba. Ban san me za ki ce wa sarkin da ya halicce ki da dukkanin halittarsa da dukkanin mala'ikunsa a tare a lokacin da zai tambaye ki da wani dalilin kika lalata min yata kika sata a mummunan hanya. Ban san me za ki gaya mata. Ban san me za ki gaya masa ba. Wallahi, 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 summa tallahi. Da kin san irin abin da ɗan adam zai riska a ranar gobe alkiyama da irin duhunta da tashin hankalinta tsayawa gaban ubangijinsa. Da baki sha'awa kin aikata irin daidai da ƙwayar zarra irin abin da kika aikata mun ba.
Wallahi malam, ba ni da masaniya akan wannan zancen. Illa iyaka kawai tana so ta ɓata min kimana da darajana da kuke gani na da shi ne.
Allah shine shahidi. Allah shine shahidi akan duk abin da yake faruwa a tsakanin bayinsa. So ba, ko me zaki ce akan wannan labarin da na baki? Baki da bakin magana. Baki da bakin magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ka kawo min ɗauki ga wannan bawan naka. Ban san abin da yake nufi da ni ba. Idan alheri ne Allah ka haɗa ni da shi.
Idan ba alheri ba ne, Allah kar ka haɗa ni da shi.
To zan rabu da ki, kuma rabuwa ta har abada tsakanina ni da ki, kuma ba zan sake zuwa gidanki ba. Kin ga barazanar aurenki? Ya zo ƙarshe.
Bana mantawa wata rana muna zaune ni da mahaifina muna fira. Kawai sai ya ji ihu a maƙota, sai ce in tashi in dubo me yake faruwa. Ina zuwa sai na tarar da Sabuwa ita da saurayinta suna rigima.
Me suke yi?
Suna ta hayaniya akan cewar kai ya ƙara zuwa mata gida, shi kuma ya ce ba zai haƙura da zuwa gidanta ba, kullum sai ya zo. Ke bari ki ji, a ƙarshe sai da ta yi yadda ta yi ta haɗa ni da shi. A sanadiyyarsa ne ma ƙarshe sai da na zama karuwar gida.
Turƙa shi. Yanzu gashi a sanadiyar haka ki rasa mahaifiyarki. Mahaifinki ma ba a san halin da yake ciki ba. Yanzu gashi a sanadiyar haka kin rasa mahaifiyarki. Mahaifinki ma ya shiga duniya ba a san halin da yake ciki ba.
Na yi alƙawari insha Allahu duk inda mahaifina ya shiga sai na nemo shi.
Kar ki damu. Allah ya amince.
Tunanin abin da kai min ba za a iya yi wa ƙanwarka ko ‘yarka ko ‘yar uwarka ba? Ka cutar da ni, ba na tunanin zan iya yafe maka cutarwar da kai min. Shi yasa a koda yaushe idan na yi sallah babu abin da nake roƙa banda Allah ya tsine maka. Tsakanina da kai Allah ya isa, kuma ba zan taɓa yafe maka ba. Don ka cutar da ni cutarwar da ba zan taɓa yafe ma ba. Kaga in baka daina bibiya ta ba, to wallahi ni zan yi sanadiyyar ajalinka. Kai kana tunanin akwai wata magana da zaka faɗa min in tsaya in ji ka? Idanuwana sun manta da kai, kunnuwana sun daina sauraron ka. Don haka daga yau sai yau kar ka sake bibiya ta. Idan ba haka ba, kamar yadda na faɗa maka a baya, sai na zama sanadiyyar ajalinka.
Gaskiya ne Habiba, na gode da abin da kika yi. Amma ban taɓa tunanin za ki min haka ba. Kuma haka ya tabbatar min da cewa soyayya in dai ba ta Allah da Annabi ba, soyayyar ƙarya ce. Na gode.
Yanzu kai abin da kai ka kyauta kenan? Ka kyauta abin da ka yi? Ka lalata 'yan wani? Ka lalata tarbiyyar 'ya'yan wani? Sannan kai kake tunanin kai ma in ka haifa naka zai yi kyau?
Kamar ya? Ni fa ban gane me kike nufi ba. Ya kike gaggaya min wasu irin maganganu? Wani abin aka zo aka ce miki na yi? Kike gaya min irin wa'annan maganganu?
To ina so ka sani, duk abin da ka yi za a yi maka. Kamar yadda ka hana uwar wani bacci, to kai ma haka za a hana uwarka bacci.
Ban gane ba. Wai ya kike gaya min wasu irin maganganu ne? Me na yi? Ko wani abin aka zo aka ce miki na yi?
Ai ba za ka gane inda na dosa ba. Amma ina so ka sani, Allah ya san inda ka dosa, kuma mala'iku sun rubuta dukkan abin da ka yi. Ina fatan ka san hakan.
Ni fa ban gane inda kika dosa ba.
Yanzu abin da kika yi kin kyauta? Kin san wancan mana da mahaifi? An neme shi sama da ƙasa an rasa? Kar fa ki manta cewa mahaifinki mahaifina ne.
Ya za a yi mahaifina ya zama mahaifinki?
Labari kike so kenan?
Shi nake so.
Kin fito?
Na fito.
Masha Allah. To dama akwai wata magana da nake so na faɗa miki.
Ina ji.
Wai a cikin waɗanda suke taimaka maki ɗin nan, me zai hana ki fidda ɗaya ya zama mijin aurenki ki aure shi kawai shi kenan?
Ba kenan. Zan yi tunani a kai.
To, masha Allah.
Na yi tunani, zan baka amsa koma menene.
To yayi daidai.
Na gama nazarin zan sanar da kai. Ni bari fita.
Na lafiya. Samira. Goma. Na daɗe ina ɗan jira a nan. Wato abin da yake faruwa, mun tattauna, mun daɗe jiya muna tattauna da mahaifiyarki. Kai, na ji daɗin maganganun da ta faɗa. Ina nan kina riƙe da gida, bana nan kina riƙe da gida. Wannan shine karamci, abin da ake so ya ta kenan. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, Allah ya baki albarka. Ke ci gaba da riƙe gida ko ina nan ko ba na nan.
To ai ba a yi wa kai ne.
Masha Allah.
Ba wani abu ba ne.
Masha Allah.
Shikenan?
Shikenan.
To.
Allah ya kiyaye.
Aw.
Lafiya.
Sai na dawo.
Ga ake yi.